Taka leda.
Kara gwaninka.
Salamu alaikum masu kallo, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri na Taka Leda. Har ila yau dai sunana Abubakar Ahmad. A cikin wannan shiri na Taka Leda muna kunshe da abubuwa da yawa da za mu gabatar muku yau. A cikin wannan shiri za mu duba abubuwan da suka faru a ƙasan Europe da kuma abin da ya faru da ɗanmu na gida Najeriya, wato Ahmed Musa. Za mu duba matsalolin da Messi ya shiga wajen cewa baya biyan haraji da kuma menene gaskiyan a ce mutum kamar Messi baya biyan haraji a ƙasar Spain. Bayan nan za mu duba ga irin asaran ko kuma ce rashin dacewa da Kano Pillars ta yi a kuɗin da aka siya Ahmed Musa ba don sun yi ragon azanci yin wani abu kafin Ahmed Musa ya tafi ƙasan ƙetare ba. To a yau ina tare da babban bako wanda kun saba ganin shi a cikin wannan shiri na Taka Leda, wato Matalo Donald. Idan mun dawo daga hutun takaitaccen lokaci za mu tsindama cikin shirin gadan-gadan, sai mun dawo.
Taka leda.
Kara gwaninka.
To jama'a, barkamu da dawowa daga wannan hutu na takaitaccen lokaci. A yanzu za mu yi duba ga abubuwan da suka faru a zance da wannan jarumi na Barcelona, wato Lionel Messi. Matalo, Messi ya shiga wani halin ha'ula'i. An ce baya biyan haraji, kuma har an kai ga gurbatar da shi a gaban kotu. An yanke mai hukunci zan ce na wata 21. Amma kuma wannan hukuncin zai iya a duba a kan shi. Me za ka ce ga wannan abin da ake ma Lionel Messi?
Eh to, in ka duba za ka ga cewa wannan ba sabon lamari ba ne, don an kwan biyu ana magana akan wannan abun.
Gaskiya ne.
Wannan batu ya daɗe yana cikin media, amma dai mutane ba su san da zaman shi ba ne.
Ba su san da shi ba, gaskiya ne.
Ina ji tun kusan 2013 aka fara wannan magana, ko 2013 ko 2014 aka kai abun gaban kotu har ya kawo ga haka.
Mm. Mm.
Aka ce Messi baya biyan haraji. To shi Messi dai ya fito a kotun ma ai ya yi presenting defense cewa gaskiya an ce baya biyan haraji, amma ba fault ɗin shi ba ne.
Mm. Shi ma bai san ma da shi ba.
Akan cewa shi ma bai san cewa ba baya biyan haraji ba.
Eh.
Dan yana da accountant wanda suke kula da kuɗinsa da yake shiga da fita.
Mm. Kuɗin shi.
So shi yana ganin cewa ya kamata a ce ana biyan wannan harajin.
Mm. Suna sosai.
So amma dai kotu sun kama shi tunda laifi nashi ne kuma kuɗi nashi ne, shiga wajen shi yake yi kuma fita wajen shi yake yi kuma da waye.
Mm. Mm. Su wato su kotu ba su san manajan shi ba kenan.
A'a, su kotu ai ba ruwansu da manajan don kuɗi ai a sunan Messi yake.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
So su kotu sun yanka masa hukunci, ga hukuncin da zai aka ce watanni 21 a kotu ko kuma abu nan.
Watanni 21, eh.
Amma akwai appeal, an ce za a yi appealing, za a ji yaya kafin a zo a gane cewa okay ko zai yi ɗin a hakan ko kuma ba zai yi ba.
Mm. Mm.
To gaskiyar magana shine abin da yake ba mutane mamaki shine yaya za a yi a ce Messi da kuɗin da yake da shi a ce baya biyan haraji.
Duk kuɗin shi.
Kuma harajin nan nawa ne a Spain?
Mm.
Dan in ka duba za ka ga cewa wanda suke biyan haraji a Ingila, ina ji a duka Europe wanda suke biyan haraji a Ingila sun fi wanda suke biya a Spain.
Mm. Sun fi wanda suke biya a Spain, gaskiya ne.
Kuɗin da ake biya a Ingila ya fi wanda ake biya a Spain.
Mm.
So ya kamata a ce Messi shi da kuɗin da yake gani ya kamata a ce yana biyan haraji.
Mm.
So wannan menene gaskiyar magana? To ina ji abin da mutane ya kamata a fara dubawa kenan.
Mm.
Menene gaskiyan wannan magana?
Mm.
Shin da gaske ne shi bai san da zaman cewa masu kula da kuɗinsa ba sa biyan harajin nan ba, ko kuma ya sani ya yi shiru?
Mm. Mm.
Ka gane?
Mm.
Amma in ka duba ta kowane ɓangare ka duba, kuma yanda kotu suka duba kenan, kuɗi naka ne, ya kamata a ce ka san me yake faruwa da kuɗin naka.
Mm. Mm. Gaskiya ne. To, kamar yadda ka yi magana, mutane da yawa sun yi duba cewa shi wannan zan ce tuhuma da ake ma Messi ba wai yanzu aka fara ba.
An fara shi ne ina ciki yanzu zai ma shekara 1 zuwa 2 haka.
Eh.
Ana tuhuman shi akan wannan rashin biyan haraji. To idan har gaskiya ne Messi bai san shi manaja ko manajojin shi ba sa biyan harajin nan ba, tun lokacin da aka taso mai da wannan maganar shekara 1 da ya wuce ko shekara 2 da ya wuce, idan mutum ne da ya damu da biyan harajin Spain, kana tunanin ba zai yi duba ga ko kuma ya ce bari dai duba mutanen nan me ake faɗa a kansu, abin da ake faɗa gaskiya ne ko ba gaskiya ba ne?
To ai in ka duba za ka ga cewa ai zargin da ake masa ba wai na shekara 1 da ya wuce ba ne ko shekaru 2 da ya wuce ba ne, tun baya ne ya daɗe. So ko da ya duba ma in ya canza su yanzu daga baya kenan. Amma laifin na tun baya ne.
Ai ba maganan canzawa ba ne.
A ce baya biya.
A ce an fara ma magana baka biya haraji shekara 7 da ya wuce ba. Ka gane ai. A misali baka biya haraji na shekara 7 da ya wuce ba. An zo an fara ma maganan shi. A matsayinka na wanda ya san ya kamata, sai ka yi duba ga an biya wannan harajin na wannan shekara 7 da ya wuce ko ba a biya ba. To kana tunanin Messi bai duba wannan abun ba ne har abin ya kai ga kotu ko yaya?
Eh, shine abin da nake faɗa, ko da ya an riga an kai kara kotu. Ka san abinka da ƙara an riga an kai kotu. Kuma aka kai kotu an riga an ce cewa ok, gashi mun kawo ƙarar Messi bai biya haraji ba na shekara a ce shekaru 5 da suka wuce. To yanzu ko da ya duba ya ga cewa ba a biya ba, ba abin da zai iya yi a kai dan an riga an kai ƙara kotu. Ka gane? Shine magana. To amma ina ji abin kuma ya zo ya haɗu da cewa da aka kai ƙaran kotu maybe su ba su bi procedure ɗin da ya kamata ba, dan akwai abin da ake cewa out of court settlement, inda za a zauna a duba a ga cewa eh, a wajen kotu za a duba a ga cewa, amma usually wannan ƙara maybe kafin ya kai kotu ne.
A wajen kotu. Eh.
Shi yasa mutane suke ganin cewa abin da biyu maybe akwai kuma ana so a hukunta shi ne akan cewa akwai wani abu daban.
Gaskiya ne. Saboda kana nufin saboda ya dame su a Spain ne ko yaya?
Ka gane? To amma ai abin kuma ba ai su ne da zan ce su ne da ƙaruwa, dan the more he plays a Spain, the more kuɗi yake samu, shi ne zai biya haraji kuma zai contribute ne to economy ɗinsu yawwa.
Da yake ƙara. Tunda gaba ɗaya kadarar shi yana garin ne. Gaskiya ne.
So kaga inda ya taso kenan tun yana academy bai taɓa bugawa ma a Argentina ba. So shi yasa za ka gane cewa ai Messi ma ni in ka bar ni zan iya cewa Messi ya fi ma samun alaƙa da Spain akan Argentina, especially when it comes to buga ƙwallo.
Gaskiya ne. Spain akan Argentina. Gaskiya ne. To gaskiya ne. To masu kallo dai kun ji a fashin baƙin da Matale akan abubuwan da ya faru da Messi. Na san wasu abubuwan ma da aka faɗa nan ba ku ji shi a ko'ina ba, amma ina fatan kun ƙaru da abin da aka faɗa, kuma waɗanda suke cewa Messi yana da kuɗi bai biya haraji ba ko ba shi da kuɗi ne menene da menene, yanzu dai kun ji abin da aka faɗa nan, fatan za a yi amfani da shi. To a nan za mu tafi hutun rabin lokaci, idan mun dawo za mu ci gaba daga inda muka tsaya.
Taka leda. Kara gwaninka. Taka leda. Kara gwaninka.
To masu kallo, barkamu da dawowa daga wannan hutu na rabin lokaci. A yanzu za mu duba a maudu'in da muke da shi na biyu, wato Ahmad Musa. Na san a wannan shiri ko kuma cewa wannan taka leda mutane sun ga cikakken hiranmu da muka yi da Ahmad Musa, amma yanzu fa wannan jarumi ya tafi ƙasar Ingila. Idan baka manta ba a cikin shirinmu da muka yi da shi ya ce mana shi fa yana sha'awar ya buga a ƙasar Ingila, amma club ɗin da yake so Arsenal ne. Amma an ɗan samu matsala, Arsenal ɗin ba su neme shi ba, sai gashi wanda suka ci Premier League sun siye shi kuma ya fi kowa tsada a wannan club ɗin. Me za ka ce game da tafiyan Ahmad Musa Leicester City?
Eh to gaskiya tafiya Ahmed Musa Leicester na ɗaya na ji daɗi kuma na ji masa daɗi gaskiya.
Gaskiya ne.
Dan da ba a ganin shi sosai dan yana CSKA Moscow, yanzu za a ga ledar da yake takawa sosai. Dan in ka duba ma coverage kaɗai na Russian League daban yake, da ƙyar ne in ba an zo highlights ba ne ko kuma an gan shi a Champions League da ƙyar ake ganin shi yana taka leda.
Daban yake. Sosai.
To amma yanzu ya zo Ingila kuma kowa ya san a duk duniya gaba ɗaya ba league ɗin da ake kallo kamar Ingila, kamar Premiership.
Kamar Ingila. Gaskiya ne.
So abin na ɗaya zai ba shi exposure. Sannan na biyu, in ma dama Arsenal yake so ya je, yanzu ya zo kusa da a ce eh aka ce mai neman zuwa sama in ka taka leda ka rage hanya.
Arsenal. Ka rage hanya.
To shi kuma gashi zai take leda a inda yake abin nan.
Eh.
So kaga opportunity ne Nashi inda za a gan shi kuma a ga ƙwallon da yake bugawa, sannan kuma ya making case for himself.
Gaskiya ne.
Expectations akwai sosai akan shi don sun siye shi da kuɗi sosai. In fact, ina ji ba su taɓa siyan player da kuɗin da suka siyo shi ba.
Mm, sosai.
Kuma sun daɗe, in za a duba ma sun daɗe suna neman shi tun winter window January sun so su siyo shi.
Mm. Sosai.
Amma ba su samu ba, amma gashi yanzu sun samu sun cike burinsu. To, na ɗaya gaskiya ina expecting cewa zai taka leda a Ingila.
Mm.
Don za ka duba yanayin ko ka duba in ka koma baya ka duba history, za ka ga yanayin Nigerians inda suka je Premiership, at least dai sun nuna kansu ko da ba sosai ba, akwai dai wanda suka nuna kansu, akwai wanda suka ci league.
Mm. Gaskiya ne.
Za ka ga su Kanu sun taka leda a Arsenal, Baba Yaro ya buga a Chelsea, Mikel na Chelsea har yanzu kuma suna taka leda, Ighalo na Watford shi ma yana bugawa.
Mm. A Chelsea. Mm. Mm.
Okocha ma da ya zo daga PSG, France ma kenan.
Mm.
Ya zo Ingila kuma ya yi adjusting kuma ya buga a Bolton.
Ya zo, ya zo Bolton.
In fact, lokacin da ya zo Bolton ma, Bolton sun kusan zuwa relegation, amma single handedly kamar ya ɗago su ya fito da su daga gurbin gajiyayyu har suka yi surviving season ɗin suka buga the next season.
Mm. Sosai. Ya ɗago su. Gaskiya ne. Mm.
So kaga in ka duba history, su Obafemi Martins, su Joseph Yobo, duk kowa ya zo ya ɗan taka rawan gani dai, at least ba za a ce ba su yi komai ba a Ingila.
Mm. Sosai sosai. Mm.
So likewise ina expecting cewa Ahmed Musa da experience ɗin da yake da shi daga VVV Venlo ya je CSKA Moscow, ya buga a Kano Pillars, gashi yana buga a Nigeria.
Mm. Mm.
Expectations are high. Kuma kasan su Leicester dama yanayin ƙwallonsu suna they rely more on pace.
Gaskiya ne. Mm. Mm. Ƙwallon gudu kawai.
Eh, ƙwallon gudu. Yawan ka duba Vardy za ka ga kawai maybe Drinkwater ko wani Mahrez kawai ya sake a bayan defender, sai ka ga kawai ya fito da gudu ya je ya zira ƙwallo a raga.
Eh, ko Mahrez ya cillo mai ba.
Kuma haka Ahmed Musa na da pace sosai, so zai complementing Vardy sosai ko playing as a support striker ko kuma playing as a main striker, dan zai iya buga koma wani position ne.
Gaskiya. Mm. Mm.
Na san zai iya buga striker ɗin da yana da pace ɗin kuma yana da goal scoring eye ɗin, sannan kuma zai iya buga supporting striker ɗin kuma a wing ne dan saboda pace ɗin shi.
Mm. Mm.
So I expect cewa gaskiya zai nuna kanshi.
Gaskiya ne. To akwai wani laƙabi da aka ma players ɗin Najeriya da suke bugawa a Ingila. Zan maka misali da wancan season ɗin da ya wuce, Ighalo. Ighalo ya taso tun daga farkon season har zuwa tsakiyan season yana take leda sosai, har yana daga cikin goal scorers a Ingila. Amma daga tsakiyan season zuwa ƙarshen season abin ya sha bamban. An ma rasa Ighalo a wannan gurin na cin ƙwallo. To mutane suna cewa 'yan Najeriya a kwanan nan ba sa take leda kamar yadda ya kamata. Misali da Ighalo. Ya taso kamar zai yi, kuma daga tsakiya ya zo ya faɗi warwas. Kana tunanin irin wannan abu zai iya faruwa da Ahmed Musa?
To ai in ka duba kuma za ka ga yanayin cewa ba Nigerian players ne kaɗai yake faruwa da ba. La season ɗin da Fabregas ya zo Chelsea, ya fara from da aka fara season August zuwa December ya take ƙwallo, ya taka leda sosai.
Mm.
Ina ji yana da assist kusan 17 also.
Gaskiya ne.
Amma da aka zo second half of the season sai ina ji assist ɗinsa gaba ɗaya har end of season ko guda uku ne ko guda huɗu ne, kaga shi ma ya yi ƙasa.
Ya faɗi.
So yanayin Premiership ne in ka duba kuma.
Mm.
Sometimes players ɗin ne amma kuma yanayin Premiership ne. Saboda yanda competitions ɗin suna da yawa, za ka buga wannan, za ka buga wannan, za ka buga wancan.
Mm.
Expectations ɗin shine cewa gradually dai I expect him to pick up.
Mm.
Ban ce yana shigowa zai zira ƙwallo 20 ba, kuma ban ce zai zira 15 ba, kuma ban ce ba zai iya ba.
Mm.
Ka gane?
Mm.
So yanayin yanda ya shigo ɗin ne, sannan kuma da fitness ɗin shi, sannan kuma da yanda aka yi amfani da shi a team ɗin.
A team ɗin.
Yauwa. Because akwai teams ɗin da are physically draining, physically demanding yanda suke ƙwallon su.
Mm. Mm. Kawai su ƙwallon ƙarfi suke so.
Sannan kuma akwai ƙwallon ƙarfi, sannan kuma they play total football, irin defense gaba ɗaya, attack gaba ɗaya, ka gane?
Mm. Mm.
Sannan akwai gudu da sauransu.
Gaskiya ne.
To amma in ka duba yanayin Leicester City yanda suke buga ƙwallon su, suna barin ku da ƙwallon. Play all you want to play, in suka samu yawa counter da sauransu.
Mm. Suna samu kawai za a cilla ta sama.
So maybe wancan zai iya taimakawa, sannan kuma wajen yana da ɗan pace da Zai iya conserving. Sannan kuma in ba dai an amfani da shi ba ne week in week out, suna kuma in ka duba za ka ga cewa this time around za su buga Champions League, za su buga Carling Cup, za su buga FA Cup, sannan ga league
Gaskiya ne. Za su buga FA Cup. Eh.
games 38. So ina ji abin da sa aka kawo shi saboda ya yi complementing Vardy.
Yana da yawa sosai.
Ka gane? So yanzu in yanayin dai yanda aka using ɗin shi gaskiya zai determine output ɗin shi. Ban ce in aka kai January zai ci gaba da take leda, amma addu'a da fata shine from beginning of season zuwa end of season at least ya yi maintaining pace ɗin shi. Gradually in ya yi improving next season, maybe we'll see the best of.
Masha Allah. To, yanzu dai kafin mu dawo daga wannan hutun rabin lokaci da za mu tafi, idan mun dawo za mu duba abin da mutane suke cewa shi Ahmad Musa zai iya shiga Leicester da ƙafar dama, saboda wasan shi da farko da zai take a Ingila shine zai take da Manchester United, wato Community Shield Cup.
Eh,
In yayi sa'a zai iya ɗaukan kofi a zuwan shi na farko.
da farko.
To masu kallo, za mu tafi hutun rabin lokaci, idan mun dawo za mu ci gaba daga inda muka tsaya.
Taka leda. Kara gwaninka. Taka leda. Kara gwaninka.
To masu kallo, barkamu da dawowa daga wannan hutu na rabin lokaci. A yanzu za mu duba Ahmad Musa, ledan da zai fara takewa a ƙasar Ingila shine wasan shi da Manchester United. Kar ka manta kafin ya bar CSKA Moscow, Champions League ɗin shi da ya buga ma na ƙarshe ya buga da Manchester United. Ko ba haka ba ne? Yanzu gashi ya zo Ingila zai haɗu da Manchester United. Kana tunanin wannan a ɗaukin da mutane suke akan Leicester zai iya ba su dama akan Manchester United duk da ga Mourinho ga wasu abubuwa da yawa?
Eh to, ganin cewa sabon season ne, sannan kuma da canje-canjen da aka yi a Ingila.
Eh, eh,
Eh, dan kar in yi son kai, da zan ce zan so a ci Man United.
Gaskiya ne.
Eh, Manchester.
Manchester, eh.
Ka gane? Amma in za ka duba kuma ka duba yanayin sayayyan da Manchester suka yi da yanayin sayayyan da Leicester suka yi, ina ji outstanding buy ɗin da suka yi shine shi Ahmed Musa. Amma in ka duba Manchester, Zlatan ya zo, sun yi siye defender ga Mkhitaryan a midfield, sannan kuma suna tunanin cewa Pogba ma zai zo da sauransu.
Pogba zai shigo.
Kuma duk wayannan in suka zo, akwai possibility cewa za su buga Charity Shield ɗin nan na 7th August. So ba zan ce Leicester za su iya samun dama ba, kuma ba zan ce ba za su samu dama ba, sai dai mu jira mu gani.
Dama ba.
Amma Ahmed Musa zai gaskiya zai ƙara musu ƙarfi, especially going forward. Yawwa, da pace ɗin da za su suke da shi. Wani abu dai da za a duba shi ne, unlike other coaches, shi Mourinho defenders ɗin shi ba sa defending high, they defend low. So usually opportunity ɗin da za ka samu kai running behind the defenders is very ba shi da yawa.
Ba shi da yawa. Gaskiya ne.
Yawa. So kaga a wancan already akwai abin, akwai disadvantage tunda su Leicester they rely more akan pace, akan gudu. To sai dai an take ranar mun gani, amma ina ban ba kowa ba dai, a bari a zo a gani.
To, mu dai a Najeriya dai kar a ce mun yi son kai, amma mu fa muna so ɗan gidanmu ya ci wannan kofin saboda muna son shi sosai kuma muna so ya sa a Najeriya a cikin jerin ƙasa wanda ake alfahari da su.
Gaskiya ne.
Akwai wani babban abu da ya faru da tafiyan Ahmad Musa a Leicester City. Na ji labari 'yan Kano Pillars sun fito, musamman a shi wanda yake kula da harkokin watsa labarai nasu, wato Malikawa. Ya fito a wani sashi na yanar gizo ya ce Kano Pillars sun yi dana sanin rashin a sa hannu a yarjejeniyar tafiyan Ahmad Musa ƙasar Europe, ba ma Leicester City ba. Idan da sun sa hannu a gurin da za a ce duk ƙungiyar da ya je, to Kano Pillars ma za su samu kuɗi.
To ba su yi wannan abun ba, suka bar shi ya tafi. Yanzu sun ce sun yi dana sanin wannan kuɗin da aka siya Ahmad Musa a Leicester City, da yanzu Kano Pillars su ma sun samu wani kaso daga ciki. Me za ka ce a cikin wannan abin? Kana tunanin ba su yi zaton zai zama wani abu a duniya ba ne, ko kuma sakaci ne irin na ƙungiyoyinmu ta Najeriya?
Eh, to abin guda biyu ɗin ne ina gani: akwai sakaci na ɗaya, sannan kuma akwai zato. Sakaci inda zan ce maybe ba research, sannan kuma a dan maybe lokacin da aka zo a siye shi daga VVV Venlo ya fara zuwa da ya bar Kano Pillars ko tun lokacin su sun ga cewa ok, kawai zai tafi VVV Venlo, bar mu siyar da shi, irin ga kuɗi an kawo. Ba a zauna maybe ba a kawo lawyers ɗin da sports lawyers wanda suka kwaranci, suke da me ake kira sani, suka ƙware a harkan siyar da players ba, siyar da sayarwa na 'yan wasa.
Suka ƙware akan harin, siye da siyarwa. Gaskiya ne.
Da an duba an gani kuma an ga yadda ake yi a Europe, za ga cewa in za a siyar da young player, za a iya cewa ok, za mu siyar ma club A young player ɗaya, amma in bayan 2 years ko 3 years kun ci championship ko kuma kun ci promotion, za ku ba mu bonus akan wannan yaron, idan shi ma ya ƙara muku ƙarfi, ko kuma in kun siyar da shi a kuɗi da ya fi haka, akwai kuɗin, akwai percentage ɗin da za ku ba mu.
Akan wannan yaron da baka siyar ba. Da za ku ba mu, gaskiya ne.
To kaga ana yin irin wannan, especially the young players. Kuma lokacin da Ahmed Musa ya tafi, at least za a ce young player ne.
Sosai.
Ya tafi VVV Venlo, ba su yi hakan ba. VVV Venlo suka sayar da shi to CSKA Moscow. To kaga da a ce an yi hakan lokacin da aka sayar da shi to CSK, kuɗin da aka sayar da shi to CSK akwai kaso da zai iya dawowa wa Kano Pillars.
Da za a ba Kano Pillars.
So ya kamata a ce clubs ɗinmu na nan suna duba kuma suna samun ƙwararru a harkokin nan, ana duba ana cewa ok, ga yanda za a yi, ga yanda za a yi, ga yanda za a yi. Don clubs ɗin na Europe suna ganin talent suka gani.
Sosai mako.
Kuma sun san cewa wannan ba a nan kaɗai za mu abin nan ɗin shi ba, zai iya wani zama wani abu a gaba.
Zama wani abu a duniya. Gaskiya ne.
So kar ka yi mamakin cewa su VVV Venlo da suka sayar wa CSKA Moscow za su iya saka wannan abu nan ɗin a cikin nasu, za su iya sa irin wannan clause ɗin a cikin nasu cewa su CSKA Moscow, in kuka siyar wa wani wannan gayan, za ku ba mu kaso a cikin kuɗin nan, ko kuma in kuka ci league za ku ba mu kaso ko kuma kuɗi haka a kan wannan abu.
Eh, sosai. Su nan Kano Pillars ba sani ba. Eh, kaso a ciki.
Ya kamata a ce ana duba.
To kaga automatically shi yaron ya shi Ahmad Musa ya zama yaron VVV Venlo kenan.
Eh, in har VVV Venlo sun yi hakan kenan, ban ce sun yi ba, amma kar ka sha mamaki sun yi haka.
Sun yi hakan.
Don clubs in Europe, especially na me ake kira na Dutch clubs, kasan inda ake raya yara kenan sosai.
Sosai. Eh, yara kenan sosai.
So su sukan yi irin wannan abubuwan sosai, da su da Spain.
Gaskiya ne.
Su suka fi yin irin wannan abu, su siyar da mutum ko kuma su sama buyout clause cewa ok, in aka siyar mu za mu iya dawowa da kai sannan mu siyar wa wani.
Gaskiya ne.
Ka gane? So irin wannan abubuwan ya kamata ana dubawa, a daina sakaci, sannan kuma a dinga sa yadda ko kuma zan ce belief in the talent.
Nuna cewa yaron nan fa yauwa in ya tafi zai zama wani abu.
Eh, wannan fa mun yarda da shi cewa in ya tafi zai zama wani abu.
Gaskiya ne.
Eh, kar mu sa zaton cewa ai wannan ya tafi kenan, ba ledan da zai taka, yana barin nan wajen.
Zai ma ɗan je ya ɗan yi shekara 2 ne kawai ya dawo.
Ai ta ƙare masa. Eh, ya dawo. To gashi yanzu ya ƙare a Ingila. Kuma na san lokacin da ya fara taka leda, maybe dream ɗin shi cewa zai ƙare a Ingila ne. Although ba a club ɗin da yake so ba, amma at least ya ƙare a Ingila ne.
Gaskiya ne.
Yana Ingila yanzu.
To muna fata dai mutanen nan na Kano Pillars za su yi amfani da wannan wannan darasi.
Ai ba Kano Pillars kaɗai ba ma, ai clubs ɗin Najeriya ma gaba ɗaya.
Kowane club za su yi amfani da ya zama darasi a gare su cewa duk player da za su yi kai ko gola ne ya kamata su rantaba wannan hannun a ciki.
Gaskiya. A saka wannan, eh, at least, ai is part of the negotiation ɗin wancan club ɗin ba su yadda ba, akwai clubs ɗin da za su siye shi.
Gaskiya ne. Gaskiya ne. To masha Allah. To daga nan filin taka leda mu ma muna wa Ahmad Musa murna ga wannan club da ya je na Leicester City. Masu kallo kuma ba mu manta da ku ba. Akwai saƙonni ko kuma in ce bidiyo da mutane suka turo mana, shi ma za mu kalla a cikin wannan shiri, da wanda suke ma Ahmad Musa godiya da kuma wanda suke tunanin cewa shi fa wannan zakara zai je ya zama gwarzo a Ingila.
Su ma za mu gani a cikin wannan shiri na Taka Leda. To a yanzu dai wannan shiri namu ya zo ƙarshe. A Matalo, za ka ma masu kallo sallama?
To masu kallon mu, assalamu alaikum.
To wa alaikum salam. Masu kallo, a zan bar ku da abubuwan da za ku kalla a ga wanda shi ma yana tunanin wannan shiri na Taka Leda yana bashi armashi, zai iya turo mana bidiyon mu. Akwai a number mu a WhatsApp da kuma Facebook, duka za ku iya turo mana saƙonninku na gaisuwa. Naku Abubakar Ahmad nake cewa bisalam.
A nawa ra'ayin gaskiya, Ahmed Musa zai taka rawar gani sosai a sabon club ɗinsa na Leicester City. Duba da cewa Ahmed Musa ɗan ƙwallo ne jarumi kuma haziki kuma mai zafin jiki. Sannan kuma za mu ga cewa attackers ɗin da Leicester City suke da su a yanzu ba sa da attacker mai zafin jiki da ƙwazo kamar Ahmed Musa. Idan muka duba muka ga Vardy, Vardy ɗan ƙwallo ne mai ɗaukar chances, amma kuma fitness da kuma nuna ƙwazo na gudu haka da sauransu, Ahmed Musa shi yake da wannan fitness ɗin. Sannan kuma Ahmed Musa ɗan ƙwallo ne wanda ba wai ta ɓangaren attacking kawai yake buga bal ba, ana iya gwada shi ta gefe, kuma ana iya gwada shi kuma ta tsakiya, wato midfield. Sannan kuma duba da ƙasar da ya fito, wato Rasha, ƙasa ce wadda take da sanyi. Wasu 'yan ƙwallon idan aka kawo su Ingila suna ɗaukar lokaci kafin su yi adopting, domin ba su saba da yanayin weather na Ingila ba. Amma shi dama Ahmed Musa, ƙasar da ya fito da ita ƙasa ce wadda take da yanayi na sanyi, sannan kuma Ingila ita kanta haka ne. Za mu lura cewa wasu 'yan ƙwallon kafin su adopting da yanayin bal na Ingila suna samun matsaloli haka da sauransu. Ahmed Musa ba zai fuskanci wannan matsala ba. Sannan kuma bayan haka kuma za mu ga cewa Ahmed Musa yana da 'yan ƙwallo 'yan uwansa 'yan ƙasa ɗaya wanda suke buga bal a Ingila, musamman irin su Mikel Obi da dai sauransu, wanda kuma na tabbata cewa za su yi encouraging ɗinsa domin ya adopting a wannan sabuwar ƙungiya da ya samu kansa ta Leicester City. Sannan kuma za mu ga cewa Ahmed Musa mutum ne wanda yake son challenge, mutum ne wanda baya son losing a rayuwarsa. A duk lokacin da aka featuring din Ahmed Musa a bal, to zai ga cewa idan aka ci su, tamkar shi ne yayi losing, ba wai ƙungiyar ƙwallon kafa da yake buga ma ta losing ba. To wannan ababen da nake duba nake ganin cewa Ahmed Musa tabbas zai taka rawar gani a sabon ƙungiyar da ya fuskanci kansa, domin mutum ne wanda yake son challenge.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sunana Mustapha Abdullahi Mada, wanda aka fi sani da Shanu. Ina ma dukkan nan ɗaukacin ma'aikatan gidan talabijin na Arewa 24 murna barka da sallah. Sannan kuma Ahmed Musa yana masa fatan alkhairi don komawarsa da Leicester City. A halin yanzu insha Allahu Leicester City insha Allahu ina sa ran sun samu ɗan wasa na ƙwarai. Allah da kuma za su yi ba za su yi da na sani ba insha Allahu. Sannan kuma Allah yadda zai yi forming ba kamar ma yadda yake da ba. A dan yana yi a CSKA Moscow, amma a nan insha Allahu sai ya fi forming akan yadda yake a da.